Premier Radio.
Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani shirin namu na hira ta musamman. Cikin wannan shiri, kamar da ku sani, mukan tattauna da bakinmu waɗanda cikin yardar Allah suka ga jiya suka ga yau, kuma in Allah ya so za su yi mana hasashe na irin abin da zai iya wakana a gobe, musamman in aka yi duba da irin yanayin da muke ciki a wannan lokaci a wannan ƙasa tamu Najeriya, a fannoni daban-daban na rayuwa, a kowane irin nau'i na rayuwa. Sunana Kabir Garba Haruna Sheka, a yau ma ni ne zan jagoranci shirin. To, kamar yadda kuka sani, mukan baiwa bakin namu dama da kansu su gabatar da kansu, sannan kuma su bayyana mana inda aka haife su da kuma yanayin da aka yi na harkar karatu da kuma inda aka fi kwarewa, kana da irin aikace-aikacen da aka yi har zuwa wannan lokaci. Sannan daga bisani mukan bi su ɗaya bayan ɗaya cikin irin bayanan da suka mana, su mana bayanai na irin yadda za a iya gyara wani ɓangare ko kuma wani sashe da muke ganin cewa a wannan ƙasar muna da tasgaro ko matsala a tattare da shi. Cewa ma Allah ya nufa, muna tare da babban bakonmu da za ku ji sunansa daga bakinsa, kana kuma za mu ji inda aka yi rayuwa. Don haka kai tsaye yanzu babban bakon namu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheka Aminu, wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
To, daga jin muryar na tabbata da cewa al'ummar jihar Kano sun san wannan ba bakuwar murya bace a gurinsu, musamman idan aka yi duba da harkoki a harkar siyasa da kuma gudanarwa a wannan jihar tamu. Yau muna tare da Sanata Mas'ud El Jibril Doguwa, da shine za mu tattauna cikin wannan shiri. Don haka yanzu kai tsaye za mu ji a ina ma aka haifi Sanata Mas'ud El Jibril Doguwa.
To, auzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Sunana dai kamar yadda ka faɗi, Sanata Mas'ud El Jibrin Doguwa. Kafin na samu suna sanata, sunana Mas'ud El Jibrin Doguwa.
Na'am.
Kuma an haife ni a cikin garin Doguwa, inda ake cewa Doguwar Giginya, a 1955.
Na'am.
Kuma na yi rayuwar karatu na misali ta ƙaramar makaranta wadda ake ce da ta elementary a cikin garin Doguwa tun daga aji 1 har zuwa aji 7. Kuma na gama wani elementary ta Doguwa a 1970. Kuma daga nan muka ɗauki jarabawa. Abin sha'awa a nan shine lokacin nan dukkanmu, in mutum ba ina boarding primary school ba ne, wadda a lokacin nan akwai su da ɗan dama. Akwai Rano, akwai Gwarzo, akwai Ɗan Batta, duk waɗannan ƙananan elementary waɗanda suke boarding. To duk inda mutum yake, musamman a yankinmu dai, to sai an ɗauko ka ka zo Rano boarding primary, a nan za ka ɗauki jarabawa. To haka aka ɗauko mu, aka ɗebo mu a cikin abin da ake cewa gwangwaro. Girin-girin da mu da sauran abokanan karatunmu. Ba ma wai na amin na cikin garin Doguwa kaɗai ba. Akwai waɗanda aka ɗebo mu daga cikin garin Riroyi, muka shiga, da yake 'yan kwaikwayon ne, sai a ɗebo kamar mutum 60, 70 a mota Irin ƙatuwar motar nan wadda ake ce da ita LEA.
ɗaya. Irin wannan ƙatuwar mota. Haka.
To haka aka kawo muka ɗauki jarabawa na a cikin Rano. Allah ya taimake mu muka yi nasara ta abin da ake ce da ita common entrance examination. To daga nan aka kawo mu Kano. To makarantar da aka kawo mu Kano ita ma tana da ban sha'awa. A lokacin nan ana ce ta Bagauda Boys High School.
To.
Wato ita Bagauda Boys High School ita ce makaranta ta farko wadda saboda jama'ar Kano suka yi mai da ita kamar karo-karo. Mutane irin su Alhaji Aminu Ɗantata, Malam Aminu Kano, Salaji Tanko Yakasai, Salaji Muntari Sarkin Bai, waɗannan duk su ne suka haɗu suka assasa ta. Ake kiranta Kano Trust Foundation.
Na'am.
Aka kuma sa mata suna Bagauda Secondary School. To abin sha'awa, ita ma wannan muka fara zama a Sabon Gari, wurin da ake ce da ita St. Thomas Secondary School.
St. Thomas Secondary School. Na'am.
A nan kusa da stadium.
Stadium.
Yanda gidajenmu kuma suna nan a gidajen da Alhaji Amin Ɗanta ta ibada ya baiwa gwamnati a daidai wannan lokacin muka fara zama.
Kamar yadda na faɗa maka cewa dama su suka assasa makaranta. Saboda haka su suka san hanyoyin da suka bi suka ba da guraren da ɗalibai za su fara zama. Abin da na sani shine Alhaji Amin Ɗantata shine ibada gidajen da muka fara zama a Sabon Gari.
Wato kwana ce. Kwana.
Eh, ina ake ce da ta kwana. Eh, ta kwana ce.
Ta kwana.
Eh, duk inda ka sani, duk ɓangaren Kano nan babu inda ba ɗauko ɗalibai an kawo su wannan makarantar ba. A gidajen namu suna nan a Gold Coast, a can cikin Sabon Gari. To ba mun zauna shekara ɗaya, shekara biyu, a 1972 aka gama ginin mu permanent site ɗin mu da yake Goron Dutse, can gaban Kano Community Commercial College. Nan bayan prison kenan, inda customs yake. Wadda yanzu makarantar an maida ita makarantar mata.
Gaskiya ne.
A nan saboda haka nan muka secondary school ɗinmu. Nan na gama a 1975 da huɗu da biyar. Cikin waɗanda muka zauna da su ga sunan irin su Umar Shehu Minjibir, irin su Malam Ahmadu, irin su Muhammad Hassan Dakata, irin su Muhammad Hadi, irin su Garba Ahmed, deputy governor na Central Bank na da. Ga sun dai birjik irin waɗanda muka zauna da su a wannan makarantar muka yi rayuwar mu ta secondary school a wannan gurin. Bayan mun gama 1975 sai na duba na ga kuma lillahi wa rasuli ni sakamakon da na samu ni bai mun kyau ba.
To.
So a daidai lokacin kuma sai aka kawo tsari na wata makaranta da ake ce da ta Pivotal Teachers College. Saboda a lokacin ana so za a fara UPE ɗin nan, saboda ganin cewar mutane sun yawa, yara sun fara yawa, ya za a yi harkar maganar iliminsu. So sai aka ce za a kawo ƙananan primary schools wadda ake ce da su Universal Basic Education, UPE.
UPE.
Daga nan sai aka buɗe wannan makaranta da nake gaya maka, Pivotal Teachers College, wadda aka yi ta a CAS ta nan Sabon Gari, ita ma zan ce da kai wadda take wajen Brigade.
Brigade haka.
Nan na zo na yi shekara ɗaya sai na yi switching na koma ɓangaren koyarwa.
Na'am.
Na gama a 1976, na gama karatu na tukunna grade 2, kuma da aka yi jarabawan Allah da ikonsa sai zama na ci jarabawa ta grade 2. To daga nan bayan na gama aka tura ni koyarwa a garin Burin-Burin.
Na'am.
Burin-Burin dai ka san inda take, tana cikin ƙaramar hukumar Tudun Wada.
Tudun Wada.
Eh, har yanzu tana na ƙarƙashin ƙaramar hukumar Tudun Wada ɗan Kale.
Eh, haka.
Na zauna nan ne kamar watanni ina koyarwa, sai kuma aka sake ɗauka ta daga wannan wurin aka koma da ni a primary school ta Ragada, inda ake cewa Daɗin Kowa Primary School. Wannan makaranta ita ce garin su Alhassan Ado Doguwa. Nan aka kai na zama mataimakin headmaster. Daga nan kuma sai aka sake bani headmaster a wata ƙaramar makaranta da ake ce da ita a Murai Primary School a nan ƙaramar hukumar Doguwa ta yanzu take.
Ta yanzu, to,
To bayan nan kuma sai na ga to kuma lokaci yayi da zan sake koma makaranta.
Na'am.
Na tashi na nemi makaranta. To tunda a lokacin nan ka san dama grade 2 gare ni, kuma kamar ka ɗauki layi kenan na malanta.
Na malanta.
Saboda haka na tashi na tafi Advanced Teachers College Zaria, wadda take ƙarƙashin Ahmadu Bello University Zaria.
Koyarwa ce. Ƙwarai kuwa.
A 1900 da 77. To bayan na tafi, na gama a 1980, na tafi na yi NYSC ɗina, bautar ƙasa, a 1980.
A ina ka yi bautar?
An tura ni a jihar Rivers.
To.
Wadda Port Harcourt kenan yanzu.
Harcourt kenan,
Kuma da ni je nan sheka, wato akwai abin al'ajibi shi ma wannan.
Kan mu je ga wannan.
Eh.
Bari mu dan koma baya kaɗan.
Na'am.
Wataƙila ya kamata ya zama muna tafiya muna tuna waɗanda aka yi karatun nan da su.
Na'am.
Na bari dama mu kai matakin da za a kai tsarin kammala karatu ne. Tunda in an zo batun NYSC ai kaga an zo batun kammala karatu, wataƙila sai dai in wani abu kuma za a ɗora a gaba. Amma tun daga firamare nan da waɗanda kuka zauna da su a nan ita Bagauda da ka magana da ina duka da isuwa, za ka iya tuno waɗanda kuka yi karatu da su musamman wanda suka
Yanzu kamar wadda na ce da kai a primary school, wadda muka zauna tun daga 1964, lokacin da muka shiga da 63 da 64 da muka shiga primary school.
Na'am.
Ai akwai abokanan karatu na. Akwai Wada Zakar, wadda ya zauna ya yi chairman na Subeb a nan Kano.
Na'am.
Akwai Ala Abubakar, wadda ya zauna ya aiki a Bank of the North.
Akwai Alhaji Abdu Jibrin, wadda ubanmu ɗaya da shi, wadda shi ma late ne.
Mm, sarki.
In bar da Wada Zakari, duk waɗanda nake ga maka yawancin su late ne.
Allahu akbar.
Akwai su Umar Audu, su Sha'ibu Audu, su Ahmed AAG, akwai Ahmadu Mai Unguwa, haka akwai Hassan Ibrahim. Mafiya yawan waɗannan mutanen da nake gaya maka su duk sun mutu, waɗanda muka yi primary kenan.
Allahu akbar. Na Allah sarki.
Idan kuma muka dawo secondary school, akwai, na faɗa maka da na ce da kai, akwai su Umar Shehu Minjibir, akwai Awalu Zubairu Galadanci, wadda Umar Shehu Minjibir ɗin shine head of service a nan Kano.
Haka, haka. Ƙwarai da gaske.
Awalu Zubairu Galadanci ya yi perm sec a nan. Akwai Muhammad Hassan Dakatawa da shi ma perm sec a nan.
Ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai.
Akwai Hadi Zarewa da EAIG. Akwai Garba Ahmed Lancaster wadda deputy governor na Central Bank.
AIG haka. Mhm.
Akwai su da yawa waɗanda dai at least very few waɗanda za a iya tunawa.
Eh, wanda za ka iya tuna su, wasu kuma suna da rai, wasu kuma Allahu akbar.
Eh, waɗansu kuma suna da rai, waɗansu ba su da rai. Kuma abin sha'awa shine waɗanda ma suke da ran a yanzu ga su nan muna nan muna ta zumunci da su.
Na'am.
Ana haɗuwa shekara da duk shekara za mu zo mu haɗu a yi irin abin nan da ake cewa old boys, a zauna a tattauna, a yi wasa, a yi dariya, wanda ya kamata su taimaka su taimaka, waɗanda ba su da ƙarfi, waɗanda kuma za a iya zuwa a je a ga iyalinsu a yi musu menene, a je a ga iyalinsu a taimaka musu daidai gwargwado.
Allahu akbar. Lokaci zuwa lokaci. Mm. Allahu akbar.
Akwai irin su Tijjani Sarkin Shanu, late shi ma, wanda Allah Ubangiji ya karɓi ransa nan ba da daɗewa ba.
Allahu akbar. Mm, mm.
Akwai irin su Umar Jalli.
Mm.
Mutane ga su nan dai mun riga mun kula dangantaka da abokantaka da zumunci a junanmu, wadda kuma wannan harkar ilimin da karatun ta wuri ɗaya shine ya kawo mana.
Allahu Allahu akbar. Amma daga da za ku taho nan Bagauda ɗin da ka magana, daga can Doguwa, kai kaɗai ne ko ku nawa kuka zo?
A ai ƙwarai da gaske.
Za ka iya tuna waɗanda kuka taho tare da su? Na'am.
Na farko mu mutanen cikin garin Doguwa mu uku ne, da ni da yayana Audu Jibrin da Ala Abubakar.
Mhm.
Da gari Roye kuma shi ma nan aka ɗebo kamar mutum uku.
Masha Allah. Mm. Mhm.
Akwai Muhammad Garba, akwai Muhammad Garba, akwai Ismaila Garba, akwai Muhammad ɗin guda biyu muke da su.
Na'am, na'am, na'am.
Waɗannan duk kuma dukkansu they are late.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Waɗannan guda biyun ma da na gaya maka a cikin mu shidan, dukkan ni kaɗai ne yanzu na rage a cikin waɗannan waɗanda aka kai Bagauda ɗin.
Mm. Mm. Allahu jalla jalaluhu. Allah sarki, Allah sarki.
Alhaji Ala Abubakar ya rasu, Audu Jibrin ya rasu, Ismail Garba ya rasu, then Muhammad Garba ya rasu, Muhammad shi ma Muhammad ya rasu shi ma.
Mm. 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 Mm, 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 mm.
So duk waɗannan Allah ya karɓi ransu, amma dai a cikin ni ne na rage.
Allahu akbar, Allahu akbar. To masha Allah. To rayuwar Teachers College kuma fa?
To ita ma ta nan da muka haɗu a nan Pivotal Teachers College, kamar yadda na gaya maka, akwai mutane da yawa. Don duk yawanci irin waɗanda suka faɗi WAEC ko ba su ka san a lokacin nan idan ka ɗauki WAEC magana kake ta credit.
Mm. Mm. Haka yake ƙwarai da gaske.
Idan baka samu credit ɗin da kake buƙata ba, kana da zaɓi biyu.
Buƙatar. Mm.
Zaɓi na farko dai shine ko ka je ka shiga wani Pivotal Teachers College tunda a lokacin an yi.
Mm, mm, mm.
Sai kuma gwamnati ta kawo wani abu kamar wadda yake na ƙarfafa gwiwa.
Mm.
Sai aka zo ana ba da wani ɗan allowance duk sati
Mm. To, na'am.
a ƙarfafawa mutane su shiga harkar koyarwa.
To, na'am.
So wannan ya sa mutane sun zo sun shiga al'amarin. Wani ina ganin dama ga kuma babu aiki a daidai wannan lokacin.
Mhm. Haka gaskiya ne.
So mutane suka zo suka shiga Pivotal Teachers College ina ana dan ba da wani allowance su, kuma ana training ɗinsu a matsayinsu na malaman makaranta. To waɗanda Allah Ubangiji ya sa muka yi wannan da yawansu sun tafi, kowanne ya kama gaban shi, tun da dama haɗuwa ne.
Allah sarki.
Akwai irin su Muntari Bello, I'm sure yana nan a wajen nan wajen gidan Bashir Tofa, is a colleague.
Allah sarki.
Then akwai Irmiya Bature, wani mutumin Kafancan, wadda a lokacin ma dama da ni da shi ne ko shi na ɗaya ko ni ne na ɗaya a ajinmu a daidai lokacin nan.
Na'am. Allahu akbar. Na'am, na'am, na'am.
Akwai Sani Musa, wani mutumin cikin gari ne.
Mm.
Akwai Jabiru Sa'idu, wani mutumin Kiru. Duk waɗannan tare muka zauna muka yi karatun nan da su, waɗanda a taƙaice Jabiru Sa'idu yana nan, ana nan muna zumuncin mu daidai gwargwado da shi, wanda shi ne wan president commissioner na education na Kano.
Allahu. To masha Allah. To, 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 Kiru. Masha Allah. To madalla. To masauraro, idan yanzu kuke tare da mu, shirin hira ta musamman ne muke tattaunawa yau tare da Sanata Mas'ud El-Jibril Doguwa, wanda muke tattaunawa da shi a yanzu haka yake mana jawabin irin yadda aka yi rayuwa Ana ma maganar yanzu karatu ne. Don haka mun tsaya daidai inda yake faɗa mana ya je bautar ƙasa a can jihar Rivers, a Port Harcourt kenan. A za mu ji irin zaman da aka yi a Port Harcourt, inda aka bar yannan yanki na arewa aka kuma tafi wancan yanki, da irin wato abubuwan da aka gano waɗanda da ba a saba da su ba. Bari mu dawo gare ka. Wannan tsari ma dama kusan da dalili yasa ake ɗaukan ɗalibai waɗanda suka kammala a jami'a a kai su a rarraba su, saboda a gano kai ka gano wata rayuwa ta daban wanda baka san da ita ba. Ya aka yi zaman Port Harcourt?
Wato kafin ma mu je Port Harcourt ɗin, sheka.
Na'am.
Na farko takarda ta fito.
To.
An yi posting ɗinka don baka da wani zaɓi. Baka da wani wanda zaka saka a gaba ka ce ije i nemo maka alfarma a kai ka wani wuri. Takarda ce zaka jira kurin ka ga ina aka kai ka.
La hawla.
Wanda aka kai ka, ina aka kai ka, duk. Abun sha'awa shine ni da na samu takardata aka ce an tura ni Rivers, ban ma san ta inda zan je Rivers ɗin ba.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Na'am.
So sai na tahi na tafi wajen babana a Jos.
Na'am.
Ina da sirikina wadda yake Jos. So sai na tahi na tafi wajensa. Sai ya ce to sai dai in shiga jirgin ƙasa zuwa Port Harcourt. Sai da muka yi kwana 3 a jirgin ƙasa tsakanin Jos zuwa Port Harcourt.
A jirgin ƙasa.
Irin wannan jirgin ne na dinkirin, dindinkirin. In yi tafiya nan a je can Haka dai sai da muka yi kwana 3 tsakanin Jos zuwa Port Harcourt.
Sai a tsaya. Za a je, za a je.
Za a je, za a je, ga kuma kujera, ba wata kujerar da zaka kwanta Haka babu.
Babu wani ba laushi. Ga ta a gantsare.
Ga ta a gantsare. To haka duk muka samu muka je. Ba mun je, Allah da ikonsa, da yake a lokacin nan ana martaba waɗanda suke bautar ƙasa. Duk wanda aka tura bautar ƙasa to ba ƙaramin martaba shi ake ba. Ya zan kuma a daidai lokacin da aka tura mu ɗin nan ana da gwamnatin NPN.
To.
Gwamnatin Shagari.
Haka, haka.
1980.
1980.
Kuma abin da ya sake taimako na, sai muka sake tafiya da ɗan Shagari.
To, tare.
Muntari Shagari. Wadda i deputy governor na Sokoto.
Na Sokoto.
Ya kuma yi minista na water resources.
Haka.
Tare muka yi NYSC da shi.
Masha Allah.
Ɗakin mu ɗaya, komai tare muke yi. Da yawan mutane ga sunan waɗanda muka yi bautar ƙasar tare da su. So da muka zauna a nan, lokacin da aka zo aka rarraba mu, ni sai aka tura ni wani gari da ake ce da shi Degema. Degema local government, a cikin Degema ɗin kuma. Riverine ne. Sai ka yi awa 3 tsakanin Port Harcourt zuwa Degema a ruwa.
A ruwa.
Ni kuma ban saba da ruwa ba.
To. Dutsuna ka saba da su.
Saboda haka duk lokacin da na je zan shiga, sai an bani abu da ake ce dai ta life jacket. Wai ka je ka sa.
Saboda kar
Eh, to daga Port Harcourt zuwa Degema, wato sai dai ni dai sai dai sun koyar da kaina, saboda duk inda ka duba ƙarshen ganinka Ruwa ne.
ruwa ne. Ta ina ake bi, ta ina ake bi, su suka sani.
Su suka sani. Yo, a cikin ruwa kai yaushe yanzu aka ce da kai ka je ka kintaci abin nan, mutanen nan ba don sun san wurin ba, ina za su je su kai ka? Can an jima kurin sai kuma ka ga an zo dan wani wuri da za a ginda jirgi, sai a ce ku fita. Ita Degema dama tana nan kamar tsallake ne da wani gari da ake ce da shi Abonima.
Na'am.
Abonima babban gari ne, babban kuma suna da manya-manyan mutane. Haka ita ma Degema ɗin tana da manya-manyan mutane. Wannan Abonima ɗin shine garin su Graham Douglas.
To.
Shi ita kuma Degema nan ne kusan garin former governor Melford Okilo. Just around that area yake, ba garin su, tsakanin Degema da garin su babu nisa ƙwarai da gaske. Kuma tsakanin nan zuwa current Bayelsa, wal ita ma ba ta da nisa, because tsakanin Degema zuwa Yenagoa, daga Yenagoa zuwa yan waɗannan ƙananan hukumomin da suka zagayo suka dawo kuma ta cikin Port Harcourt, duk ba su da nisa sosai da sosai. So haka muka zauna muka yi, na zauna ina koyarwa a cikin wannan makaranta ta Degema Government Secondary School shekara ɗaya. Idan ka ga wani mutum mai suna Bahaushe, to ya tafi tallan nama ne.
Mahauci.
Mahauci ne.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Mahauci ne zaka je ka tarar, sai kai mamaki yaya aka yi. In ka je ka tarar Wato shekar ina so in baka labari guda ɗaya zamana na nan.
Na'am. Na'am.
Akwai mutumin da je na tarar. Ya je kasan rigima irin tamu.
Ai ba
Ya tafi ije tafka aure a wannan gari.
La ilaha illallah.
Rashin lafiya.
Lalle rigima.
Rashin lafiya ta zo ta kama shi. Matar ba ta san garinsu ba. Wani mutumin Adamawa ne. Ba zan iya manta ba. Sai aka zo aka ce da ni, "Your brother will die." Ca, na ce, "Which brother?" Sai na je tarar da shi Bahaushe ne, ɗan Fulani, ya fito daga Adamawa, Yola.
La ilaha illallah.
Sai na zan tambaye ni shi, algata malam, kai mutumin ina ne? Sai ce da ni ai shi mutumin wajen Mubi ne. Ce Mubi? Eh, Mubi a ina? Wajen Song. Mutumin Song ne, ba zan iya manta ba. Sai ce gashi kuma cikin kace-kace na rashin lafiya.
La ilaha illallah.
Song, ni kuma ban san Song ba.
Kai baka san Song ba.
Wallahi ina faɗa maka gaskiya, sai na zo na hikima ta zo min.
Na'am.
Sai na rubuta wasiƙa, na ce wane ne ɗan uwanka? Sai ya ce wani Alhaji Umaru, head Song. Ina da Head, ya ce da ni wani head Song.
Head Song. To.
Adamawa State.
Eh.
Sun ci to. Sai na rubuta wasiƙa. Kawai sai na je na sa mata stamp. Ni ban san wajen ba. Wannan address ɗin da ya faɗa haka na sa.
Kawai shikenan.
Wallahi tallahi in gaya maka gaskiya, sai wasiƙan nan ta tafi wajen ɗan uwansa.
Ta kuma je.
Ta je.
Lokacin harkar tura saƙo.
Irin ta post office nan.
Ta post office ɗin nan.
Eh, garin akwai post office.
Lokacin ya aiki.
Na tafi na je na bara, aka je aka kai. Da aka je aka kai masa, ya je ya ga na bashi address ɗina da wurin da nake. Ina zaune ranar kawai sai ga ɗan uwan shi ya zo daga can.
La hawla.
Ya zo ya tambaye ni, ya lalube ni. Ana ce dai Alhaji Umar head Song. Ko ana nan dare ko ba dare, Allahu a'lam.
To. Allahu akbar. Lokaci.
Ya zo shi kenan ya same ni, ya ce da ni, kai ne wani? Ni ce ni ne wani. Ya ce na gode, na gode, na gode. Ni ne ɗan uwan wani da ka aika da wasiƙa. Na ce yau tashi mu tafi. Na tafi na je na haɗa da ɗan uwan shi, ya gan shi, ya ɗauke shi suka koma suka tafi Song tare.
Allahu jalla jalaluhu.
Yanzu da ‘ya'yansa da wannan matar, yanzu idan mutumin nan misali ba rasuwa, in ya rasu ne, to ‘ya'yan nasa fa suna nan a Port Harcourt ko a wannan garin da Gema.
Allahu akbar. Eh.
Ga su dai ‘yan arewa ne ko asalinsu ‘yan arewa ne, amma rayuwar can ba su ma san nan ba.
'Yan arewa amma ga rayuwar can. Ba su ma san nan ɗin ba wataƙila.
To shi ne wato part of my experience na NYSC a wannan gari.
Eh, alhamdulillah. Eh, ƙwarai da gaske.
Yes.
An yi iya bakin ƙoƙari ƙwarai da gaske, alhamdulillah. To bayan an dawo daga bautar ƙasa, me aka fara yi?
To bayan ka san normally idan kana dawa daga bautar ƙasa dama babu wani wahala, musamman a tsari irin namu na koyarwa.
Na koyarwa.
Zuwa za ka je dama kar ka manta grade 2 ka yi, NCE ka yi. So kana dawowa magana ce kurin za ka je ka yi reporting ministry, sai a yi posting ɗinka.
Shikenan.
Ana posting ɗinka ka zama malam makaranta. To da na zo ministry sai aka posting ɗina Rano zone. Rano zone.
Rano zone kuma dama shine zone ɗinku.
Eh, ita ce dama zone ɗina. Daga nan kuma sai aka sake ɗauka ta aka kai ni a Gamma Secondary School Rano.
To amma abin mamaki wani lokacin ko kan faɗa cewa an tura ku ƙauyuka. Kamar yanzu da ka faɗa ka ce Kafin Maiyaki a ƙauye take. Kuma in an tura ku sai in ji an ce sai in ji kun ce kun je.
Ai ba ma
Wanda a yanzu kusan zaka ga kusan musamman malamanmu na yanzu wanda in an tura su ƙauye zaka ga mutum yana ta ƙoƙari sai ya dawo birni.
To akwai dalili. Kaga wancan karan duk ƙauyen da za a tura ka, wato idan ka je za ka ji irin wato za ka ji kamar a gida kake.
Allahu akbar. Na'am.
Kaga na farko akwai zaman lafiya. Yanzu kamar Kafin Maiyaki nan gidajen malamai ne ga su nan. Wataƙila irin wannan gidan malamin da za a baka ba irinsa kake da shi a gida a garinku ba. To ka ji an ce da kai an baka gidan senior service.
Na'am. Saboda
To kai kuma baka da gidan senior service a garinku.
ba ka da a nan haka.
Ya me yasa ba za ka yi zaman ka ba?
A dole za ka zama.
Matarka ta zo ta samu ɗakin da ya fi nata wadda take da shi a garinku faɗi.
Tunda dama manya-manya ake so.
Dama saboda haka wannan zai sa ka samu kwanciyar hankali.
To. Na'am, na'am, na'am.
Na biyu, ka zauna ɗan ƙanƙanin lokaci an baka abin da ake kira da shi loan, ka sai mota.
Mota.
Tsakanin gidanka da kake zaune zuwa aji da motarka za ka je. Muka yi abu. So in fact za ka ga da cewar at every level akwai mutanen da aka zo na aka yi waɗansu dama iyaye ne. Yanzu kan Malam Audu Dutsen nan a lokacin da aka turo ni, Babu abin da bai yi domin ya ga da cewa mutum ya ɗaga ba.
Allahu akbar. Su suna da ƙoƙari.
Suna da ƙoƙari su ga da cewar Eh, sun ɗaga na ƙasa.
sun ɗaga na ƙasa. Ko kuma kuna biyayya don saboda ku samu abin da kuka ci kuke nema.
Eh, biyayya. Eh, wannan abin dama guda biyu tana da muhimmanci.
Allahu akbar.
Shugaba ya kalle ka a matsayin zai taimaka maka ka miƙe, kai kuma na ƙasa kai masa biyayya, domin sai ka yi biyayyan zai ɗaga ka.
Gaskiya ne.
To wannan abun ba za mu iya manta da abubuwan da aka yi ba.
Gaskiya ne.
Kamar akwai Malam Sula Umar Kura, wadda shi ma shugabana ne. In fact, mun zauna da shi a ranar shi ma, domin na tsammanin tsakanin shi da Malam Audu Dutse ko wanda ya karɓi wani a cikin tsarin tafiyar da al'amarin na zonal education abin nan. So invariably za ka ga da cewar can kuma, amma pivotal din da na je, ga Malam Yakubu Adamu Wudil, wadda har yanzu shi ma ina dare, wadda shi ne class master ɗina a Pivotal Teachers College din.
Allah sarki, Allah sarki. Masha.
Sannan kuma na zo muka sake aiki tare da shi a primary board.
To kaji kuma.
To shi ma yanzu in mun tafi zan ga maka yaya aka yi maganar na bar kaza ne kaza ne kaza.
Yau wato dama yanzu daga nan zamu daga.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.